بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau. Bismillah.
ما أصابك من حسنة فمن الله.
To, Ubangiji yana gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, ma asabaka, kai mutum, duk abin da ya same ka, min hasanatin, na alheri, famin Allah, duk wani abu da ya zo maka na alheri yana daga Allah ne, atatka fadlan min, wato kyautansa ne ta iso gare ka, alherinsa ne ya isa gare ka. Wa ma asabaka min sayyatin, duk abin da ya same ka na bala'i, ko yaya yake, famin nafsik, wato daga aikinka ne, daga aiki, daga abubuwan da kana yi ne Allah ya kaddara maka shi. Ma'ana dai sakamako ne akan wani abu da ka yi, shi ne ya same ka.
وأرسلناك للناس رسولا.
Ubangiji yana gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, hakika mun aiko ka zuwa wurin mutane manzo ne, wanda ya kamata abin da ya faɗa a ji, kuma hanyar da ya bi a bi.
وكفى بالله شهيدا.
Allah ya isa shaida tsakaninka da mutane, wato Allah shi kaɗai ya isa shaida gare ka cewa kai manzo ne na Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya aiko ka zuwa ga mutane.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi ya bi Allah Ubangiji madaukakin sarki. Faqad ata Allah. Wa man tawalla, duk wanda ya ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuwa,
فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Mu ba mu aiko ka don ka zama kai ne mai ikon lamari da su akan abubuwan da suna yi ko su bari ba, kai ka isar da su, ka isar musu saƙona ne, ka gaya musu cewa ga yan abin da na gaya maka, ka gaya musu, amma in sun bi, in ba su bi ba, wannan sha'anin mu da su ne.
ويقولون طاعة.
Munafukai suna ce iza ja'uka amruna ta'a, wato munafukai in sun zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce masa, ai binka muke, mu muna binka, muna tare da kai.
فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول.
Fa'iza barazu, idan sun fita daga gare ka, min indika, daga gidanka ko kuma daga inda kake, bayyata ta'ifatun minhum, sun wato sashe daga cikinsu suna canza abin da suka gaya maka ko abin da suka ji daga gare ka ɗin nan.
والله يكتب ما يبيتون.
Ba su sani ba duk canjin da suka yi wa abin da suka ji daga gare ka ko abin da suka gaya maka ɗin nan, dukka abin da yake ciki Allah ya sani. Allah ya san abin da suke ɓoyewa, kuma yana nan yana rubuta cikin littattafansu waɗanda an shirya musamman don a rubuta ayyukansu a ciki.
فأعرض عنهم وتوكل على الله.
Fa'arid anhum, wato ka rabu da su, ka bar su dai, kar ka bi su da zuciyarka. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara akan Allah shi kaɗai.
وكفى بالله وكيلا.
Ya isa madogara ga wanda ya dogara da shi.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Shin ba za su mai da hankali su dibi ayoyin Ƙur'ani ba? Ayoyin Ƙur'ani, su mai da hankali mana, su karanta Ƙur'ani kuma su fahimci ma'anarsa daidai. Wato da a ce wannan littafi daga wani Allah ne, daga wani mutum ne ya rubuta shi, ai da an samu canje-canje da yawa a cikinsa ko kuma saɓanuka da yawa a cikinsa. To amma Alƙur'ani babu wani tanakudi a ciki, babu bambanci tsakanin ayoyinsa ko ma'anoninsa, babu wani maganan da zai warware wata magana a cikinsa. Saboda haka zance ne na Allah.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Idan wani lamari suka ji shi, al'adansu kenan, ba su tabbatar ba sai su yaɗa a cikin gari, wato labarin yaƙe-yaƙe, a ce wasu sun tashi suna zuwa su kawo hari ga Madina, ko wasu mayaka na kafirai sun taru a wuri kaza suna jiran a je musu. To irin waɗannan maganganu. Min al'amni aw al-khawfi, wato abun lafiya ko na aminci ko kuma na tsoro, duk inda suka ji shi ba za su tabbatar ba, kurum sai su yaɗa. Wannan kan magana ne wanda yake ya shafi muminai da sauran mutane duka.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم.
Da sun je sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga labarin da suka ji shi na yaƙi ko na aminci ko nasara ko kuma rashin nasara, la'alimahu, da sun maida shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma an komar da shi ga malamansu masana a cikinsu, kamar su Abubakar da Umar da Usman da Ali da dai waɗanda suna cikin sabon annabi, waɗanda su ma sun san lamarin da ake ciki. Allazina yastanbitunahu minhum, waɗanda dai sun san tushe, da sun komar da shi ga daga masana, da ba a samu irin wannan ruɗu ba.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Da ba domin falalar Allah ne a kanku ba, da rahamarsa jin kansa a kanku ba, lattaba'tum shaytana, da kun bi shaytan ku dukan kuma, illa qalilan, sai kaɗan daga ciki.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك.
Faqatil fi sabilillah, ya Muhammad, kai yaƙi fi sabilillah, la tukallafu illa nafsak, ba aje ba wajabta wannan kan kowa ba sai kanka kai kaɗai ne.
وحرض المؤمنين.
Muharridil muminin, kuma ka sa muminai duka ka jawo hankalinsu, ka yi musu wa'azi akan su yi jihadi fi sabilillahi.
عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا.
Mai yiwuwa ne Allah Ubangiji ya hana kaidin waɗannan kafirai da shirin da suka yi duka, duk zai fashala zama babu.
والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah shi ne ya fi wato ƙarfi wajen yaƙi, kuma ya fi tsoratar da su, kuma ya fi isar da wato uquba sosai na inna na gare su.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها.
Duk mutumin da ya yi shafa'a kyakkyawa, wato ya yi abu mai kyau, to Allah Ubangiji zai ba shi rabo daga cikin abin da ya yi na abu mai kyau ɗin ga mutane.
ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها.
Kuma duk mutumin da dai ya yi shafa'a, wato ya yi taimako cikin abin da ba shi da kyau, to lalle shi ma yana da rabo a ciki.
وكان الله على كل شيء مقيتا.
Allah kuwa yana da iko akan dukkan komai, zai saka wa mutum akan abin da ya yi. Muqita wato hafiza ko kuma Mai kulawa.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Wa idza huyitum bi tahiyyatin, idan an ce muku assalamu alaikum, wa alaikum assalam wa rahmatullah. To idan kuma ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zaune, wani ya zo ya ce mata assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ya zauna. Wani kuma da ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce assalamu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To sai na uku ya zo shi ma ya ce assalamu alaikum, sai ya ce wa alaika, yani wato mu ma mun mayar maka abin da ka faɗi, don shi ya faɗi duka. Shi ne aka ce masa ai wasu sun riga ka sun zo da sun gaisuwa, manzo Allah ya mayar musu da abubuwa, wato ya ƙara musu da addu'a, kai baka samu abin da ya yi maka. Sai ya ce ya manzon Allah, wasu sun zo ka ƙara musu wajen sallama ɗin, ni kuma baka ƙara min komai ba fa. Sai ya ce masa ai kai ka gama duk gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu duk ka faɗa. To shine muka ce kai ma Allah ya baka abin da ka faɗa, ya baka daidai da abin da ka faɗa. To saboda haka kai ma baka yi hasara ba, mu ma kuma mu ƙara kan abin da aka faɗa ba.
إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, abin da aka yi to Allah zai kama mutum da shi kuma ya bayyana wa mutum kuma ya masa lissafi a kansa.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Allahu la ilaha illa huwa. Wato Allah shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya, ba a haɗa shi da wani, shi ne mahalicci, shi ne mamallaki, shi ne wanda ya halicci kowa da kuma shi ne ya cancanci ibada daga dukkan halittansa. La yajma'annakum, kuma lamin nan na rantsuwa, rantsuwa za a tara ku duka ila yawmil qiyamati, a ranar taro, ranar ƙarshe, ranar ƙiyama. La raiba fi, kuma babu shakka cikin wannan tara mutane da haɗa su cikin wancan ranar. Ranar babu shakka cikinta, taron ku a cikinta kuma babu, a cikin ranar kuma babu shakka a ciki.
ومن أصدق من الله حديثا.
Ba wanda ya fi Allah wato ingantaccen zance.
فما لكم في المنافقين فئتين.
Me yasa kun rabu kashi biyu game da hukuncin munafukai waɗanda suna da ikon su yi hijira sun ƙi su yi hijira, sun zauna tare da kafirai a Makka, sun ƙi su yi hijira? Ko kuma dai munafukai waɗanda suna cikin Madina kuna magana kansu, waɗanda aka fita yaƙin Uhudu sun ƙi su, da Abdullah bin Ubay ibn Salul ya koma, suka koma tare da shi. Me yasa kun rabu? Wasu sun ce ai waɗannan su ma Allah ya gafarta musu cikin waɗanda Allah ya gafarta musu. Wasu kuma su ce a'a, su waɗannan ai suna daga cikin munafukai ne, saboda Allah ba zai gafarta musu ba. To annabi ya ce Allah ya saukar da cewa ya gaya musu me yasa suna rabuwa kashi biyu game da munafukai. A munafukan da suke Makka da waɗanda suna Madina, ai dukkan su ɗaya ne, dukkan su kuma duk kafirai ne.
والله أركسهم بما كسبوا.
Allah Ubangiji shine ya dirmiyar da su cikin duhun abin da suka aikata, sai ya zama sakamako gare su.
أتريدون أن تهدوا من أضل الله.
Waɗannan Allah ya rubuta musu ɓata tun fil azal, shin kuna so ku shirya mutumin da Allah ya ɓatar da shi?
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Wanda Allah ya rubuta masa ɓata tun fil azal, ba za ka samar masa wata hanyar da za ka shirya shi da ita.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Duk inda suke fatan su ku kafirce kamar yadda suka kafirce, ku zama daidai irinsu.
فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله.
Wayannan na Makka, kar ku ce danginku ko ‘yan uwanku ba, kar ku riƙi wani aboki ko masoyi ko ‘yan ɗan uwa daga cikinsu sai lokacin da sun hijira zuwa hijira fi sabilillahi, sun zo Madina ko kuma sun je inda musulunci ya tabbata.
فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Khuzuhum waqtuluhum, duk inda kuka san, fa in tawallau, idan sun juya baya sun bayyana kafircin su kuwa, fa khuzuhum, ku kama su yadda kuna kama kafirai, waqtuluhum, ku kashe su kamar yadda ana kashe kafirai, haisu wajadtum, duk inda kuka same su, a Makka ne, wato ma'ana dai bayan harami, ko kuma kun same su a Madina, ko kuma a garuruwan su, duk dai inda kuka same ku ya halatta gare ku ku yi musu wannan, wato ku yi musu wannan sakamako na kisa, ku yi musu kisa.
ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Kada ku riƙi wani aboki ko kuma ɗan uwa ko kuma mataimaki a cikinsu. Kar ku riƙi wani ku ce wannan abokinmu ne, danginmu ko ɗan uwanmu ko kuma mataimaki gare mu, babu.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم.
Sai dai waɗanda suna tashi daga inda suke zuwa wani gari ko wata ƙabila daga cikin ƙabilun da akwai yarjejeniyar zaman lafiya a tsakaninku. Illa allazina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, tsakaninku akwai wato yarjejeniyar zaman lafiya.
أو جاءوكم.
Ko kuma sun zo muku.
حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم.
Ko kuma sun zo muku amma kuma zukatansu sun damu, sun yi ƙunshi game da yaƙin nan, ba za su iya su yaƙe ku ba, ba za su iya kuma su yaƙi danginsu ba.
ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم.
Da Allah yana so, wato ba domin Allah bai so ba, da ya so, ai da ya sauwaƙe lamarin, ya tura su, su ma ya saka a zukatansu cewa su yaƙe ku, da sun yaƙe ku.
فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Fa in i'tazalukum, idan sun ware gefe, ba su zo yaƙin ku ba, falam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, ba su yi faɗa da ku ba, wa alqaw ilaykum assalama, kuma sun nuna, wato sun nuna muku, wato sun ce muku assalamu alaikum misali, sun sallama muku, fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, Allah bai sanya wata hanyar ku yaƙe su gare ku ba, ba ku da izinin ku yaƙe su.
ستجدون آخرين يريدون أن يامنوكم ويامنوا قومهم.
Za ku samu daga cikin mutane waɗanda ba su bayyana musuluncinsu ba, wani wato wani sashe daban ne, wani iri daban ne, wata ƙungiya daban, suna so su amince daga gare ku kuma su amince daga mutanensu. Su ba za su taimake ku ba, ba za su taimaki mutanensu ba, amma kuma suna son kuma ku zauna lafiya, su ma su zauna lafiya. Wa yamanu qaumahum.
كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها.
Amma duk lokacin da aka jawo su wajen kafirci, sai kaga sun durme kansu a cikinta, fitinar kafirci.
فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم.
Fa in lam ya'tazilukum, idan ba su ware kansu da gare ku ba, ba su bar ku ba dai, suna nan suna da ra'ayi ko da shawara ko da magana, suna tare da kafirai kuma suna tura su gare ku. Wa yulqu ilaykum salama, ba su sallama muku ba, kuma su kame hannayensu daga, su kange hannayensu daga su miƙe su su yi muku faɗa. Fa khuzuhum, ku kama su duk inda kun same su, ku kakkama su.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم.
Kama su kuma ku kashe su duk inda kuka samu, kuka same su, ko a ƙasar Madina ko kuma a can ƙasar Makka ko kuma inda suke.
وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Waɗannan mun an ba ku wato a kansu iko mai iko a bayyane, suna da iko a kansu, ku kakkama su, ku ɗaɗɗaure su, ku kashe su zuwa dai ƙarshe.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Baya halatta bayan an bayyana cewa ana kashe kafirai da munafukai da sauransu, an zo akan musulmi. To musulmi baya kashe musulmi dan uwansa sai dai a bisa kuskure.
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا.
To wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabati, mutumin da ya kashe musulmi bisa kuskure, to me zai ya wajaba kansa? Na ɗaya dai yanta wuya, wato yanta bawa mumini, wadiyatun musallama, kuma ya biya diya na wanda aka kashe ɗin nan ga danginsa, ila ahli, zuwa mutanensa. Duk wanda ya kashe musulmi, musulmin ya kashe musulmi, to lalle akwai kafara na cewa ‘yanta bawa ko kuma wato abin nan biyan diya ga dangi idan ba su yi sadaka da wannan diyan ba, in ba su bari fi sabilillahi ba, illa ya saddaqu.
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة.
In ya kasance wato daga mutane ne makiya gare ku, shi danginsa makiya ne gare ku, suna cikin fitina da ku, wato kafirai ne, wa huwa mumini, shi ko mumini ne, to in an kashe shi fa tahriru raqabatin mu'mina, abin da za a yi shine dai yanta bawa ɗaya.
وإن
Babu diya, ba za a ba su diya ba saboda ba za a taimake su kan kafircin su ba.
وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة.
Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, idan kuma ya kasance shi wanda aka kashe ɗin nan musulmi ne, amma yana da danginsa ba su musulunta ba, amma akwai yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to abin da za a yi a nan shine wato za a ba su diyarsa, sannan kuma a 'yanta bawa.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله.
Idan mutum bai samu batun bawan nan, bai samu bawa ba, bai samu wuyan da zai yanta ba, to shikenan fa siyamu shahraini mutatabi'aini, yayi azumin watanni guda 2 a jere babu sallah tsakanin su, in dai ba saboda rashin lafiya ko abun nan ba, ba zai yiwu ya yanka su ba, wato ba zai yanka ba. In dai ya yanka su saboda wani bukatarsa ko kuma saboda wani abu daban, to shikenan zai iya sake fara su.
وكان الله عليما حكيما.
Allah shi masani ne kuma mai hikima, saboda haka ya tsara muku waɗannan hukunce-hukunce.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Wanda ya kashe musulmi shi ko bai tuba ba kuma daga wannan kisa, to wanda ya kashe musulmi da gangan, muta'ammidan, yana wato da gangan dai har wa yau, fa jaza'uhu jahannamu, saka abin da za a saka mishi da shi kan kisan musulmi ɗin nan jahannama, khalidan fiha, shi madawami ne a cikinta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah kuma ya yi masa fushi, shine uquba na biyu. Wa la'anahu, kuma Allah ya la'ance shi, ya kore shi daga rahma, ya nisantar da shi daga dukkan fuskokin rahma. Wa a'adda lahu azaban azima, kuma ya shirya masa azaba na musamman mai girma mai tsanani a cikin wuta ɗin. Har wayo waɗannan abubuwa fudu duk a kansa suke, wato shi madawwami ne a cikin wato jahannam, sannan kuma Allah ya yi masa fushi, sa'annan kuma Allah ya la'ance shi, sannan kuma Allah ya shirya masa azaba. To saboda haka lalle kisan mutane abu ne wanda yake bashi da kyau. Mutum musulmi ya kashe musulmi ta kowace hujja bai kamata ba. A maganar dogo ne akan wannan matsala, amma dai a taƙaice mutum ya kiyaye kansa daga dai shiga cikin jini na wani. Zubar da jini musulmi ba abu ne mai kyau ba.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا.
Ya ku mutane, ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun yi tafiya fi sabilillahi don kun je yaƙi, fatabayyanu, wato lalle ku binciki waɗanda kuke abun kuna abun su. Wannan ta sauka kan mutane da yawa cikin sahabban Annabi. Akwai Usama bin Zaid, ya wani ya ce la ilaha illallah, sun je ƙauye, Annabi ya aiko su su yi yaƙi, sai suka je gari aka samu mutane. To mutanen garin nan da suka ji cewa waɗannan sahabai sun gudu sun bar su, shi wannan mutum kan ya musulunta, ya dogara kan shi musulunta, ya musulunta, ya zauna ya jira su. To ya ce da aka zo gunsa, shi daga masa takobi sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasul, ni musulmi ne, amma bai yarda ba sai da ya kashe shi. To shine da aka zo aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake masa, Annabi yake masa, to ya za ka yi da la ilaha illallah? Yana ta magana. Akwai kuma wani sahabi daban, shi ma suka je yaƙi, duk mutane sun gudu, sai wani mutum yana da dabbobinsa, awakinsa, ya tara su yana zaune, aka zo aka same shi, yake ai ni musulmi ne, mutane duk jiya daddare sun gudu, wato ni kuma na zauna saboda ni musulmi ne. Wani sahabi shi ma ya kashe shi. To da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi masa magana cewa mutane sun ce ai ya ce la ilaha illallah tukun ya kashe shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya faɗi kalmar nan tukun ka kashe shi? Sai ya kasa ba da amsa. Ya ce ai ya faɗe ta saboda tsoro ne, ba don Allah ya faɗa ba. Bai yi masa magana ba. Ya shiga masallaci yana huɗu ba ma, ya zo ya tsaya yana magana har ya gama. Ƙarshe Annabi alaihi salatu wasalam ya nuna masa tun da yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya musulmi tun ka kashe shi, ka kashe shi. Kai kuma ka san dai hukuncin da Allah ya faɗa akan musulmi in ya kashe musulmi, to gashi hukuncinsa, saboda haka ka ɗauki nauyinka. To irin wannan da yawa sun faru.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا.
Yawwa, idan kun yi fita yaƙi, to ku binciki mutumin da kuka same shi. Ba duk wanda yake ya musulunta ku ƙaryata shi ko ku tuhume shi akan ya faɗa wannan saboda munafunci ba. Kar ku kashe mutane a banza.
ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلم لست مؤمنا تبتغون غرض الحياة الدنيا.
Kada ku ce ma wanda ya ce muku ni musulmi ne don yana da ɗan dabbobi ko ɗan dukiya, ku ce kai ba musulmi, ku kashe shi ku ɗauki abunsa don kuna neman abun wannan abu kaɗan na duniya.
فعند الله مغانم كثيرة.
Ai maganimomi da yawa wurin Allah, ba sai na wannan mutum ba. In kun yi haƙuri, Allah zai wadatar da ku.
كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم.
To ai da kuma kun kasance a garuruwanku kuna mumine, kuna ɓoye imaninku daga sharrin kafirai. To shi ma ya ɓoye imaninsa a cikinsu, da ya same ku ko ‘yan uwansa ya bayyana muku imaninsa, ta ya za ku kashe shi?
فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ya san duk abin da kuke yi. Wato ku binciki wanda da ya nuna muku cewa ya ce musulmi, to ku yarda da musuluncinsa, kar ku matsa mishi.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
To la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayra uli ad-darari. Ayan nan lokacin da ta sauka, Abdullah abun nan Abdullah bin Umm Maktum yana zaune a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farko yanda Allah ya sauke ta, la yastawi alqa'iduna min almu'minina wal mujahidina fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, ta sauka haka. Ghairu uli darari daga baya ne tukun ta sauka. To sai Annabi ya karanta ta. Abdullah bin Umm Maktum ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, wallahi da ina da ido, da ina gani, shi makafo ne, da ina gani da na fita tare da mayaka, kuma shi mutum ne wanda an san shi da gaskiya. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to, sai ya bar shi bai yi magana ba. An jima kaɗan a cikin majalisi sai Allah ya sake saukar da mala'ika da cewa ghaira uli darari, ghairu uli darari, wato mazauna masu zama a gida, ba za waɗanda ba su yi yaƙi ba da waɗanda sun yaƙi ba daidai ba ne, sai dai waɗanda suna da cuta kamar makafi ko kuma gurage ko dai waɗanda ba su da lafiya, to waɗannan wato ladansu ba za a rage ba. Wal mujahidina fi sabilillahi bi amwalihim, waɗanda sun yaƙi fi sabilillahi da dukiyoyinsu da kawunansu. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja. Allah ya fifita mayaka da dukiyarsu da kuma kawunansu a bisa kan mazauna a gida daraja. Tsakanin daraja da daraja abin nisan da take tsakanin ƙasa da sama. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, kowanne Allah ya yi mishi wa'adi da cewa zai sa shi aljanna. Kowanne ɗan aljanna ne. Su waɗanda suka yi fita yaƙi da waɗanda suna zaune gida uzuri ya hana su, dukansu dai za su samu aljanna. Wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina daraja ajran azima. Kuma Allah ya fifita masu mayaka akan masu zama a gida ɗin nan mazauna ajran azima, wato ya fifita su da lada mai ɗimbin yawa.
درجات منه ومغفرة ورحمة.
Allah Ubangiji ya fifita su da ɗaukaka, wato darajojin ɗaukaka iri-iri, da haka nan gafara da kuma jin ƙai, rahama.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah kuwa mai yawan gafara ga masoyansa, kuma wato mai gafara ne ga mai yawan gafara ga masoyansa, sannan kuma mai jin kai ga masu binsa.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟
Innal lazina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. Sani waɗanda suna zama a garuruwa ko kuma wuraren kafirai, suna kafirai suna da rinjaye, waɗanda suna zaune a cikin su tun har aka matar da su ko kuma sun mutu, mala'iku sun karɓi rayukansu. Qalu, sai suka tambaye su, fima kuntum, me ya zaunar da ku a wannan wuri, a cikin me kuke?
قالوا كنا مستضعفين في الأرض.
Suka ce ai mu marauna ne, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da komai cikin ƙasa.
قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها.
Sai sun ce musu, shin ƙasar Allah ba tana da faɗi ba ne? Ku fita, ku yi tafiya a ciki, ku yi hijira a cikinta. Ai Allah bai hana ku, bai ce muku ba za ku fita ba. Da kun fita, da kun zama kun yi wani abu na taimakon addini.
فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Malamai sun ce waɗannan fa ba wai zaman yanda suka faɗa suna zaune don ba su da ƙarfi ba ne. A'a, suna da munafunci ne a zukatansu. Saboda haka Allah Ubangiji ya saka musu da wutan jahannama. Makomansu wutan jahannama ne, kuma jahannama ta yi muni ga makoma.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Sai dai marauna, masu rauni daga cikin wato mutane marasa ƙarfi, maza ko kuma mata ko yara ƙanana, dan da ba za su iya su je ko ina ba, kuma Allah ya san niyyarsu, su suna da musulmai ne, amma ba su da ikon su fita. La yastati'una hilatan, ba su da wata dabaran da za su yi ta, wala yahtaduna sabila, ba za su iya samu wata hanya da za su fita daga ita daga wurin ba. Waɗannan ba za su, wato Allah zai gafarta musu.
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم.
Waɗannan mai yiwuwa ne Allah ya gafarta musu.
وكان الله عفوا غفورا.
Allah kuwa mai yawan afuwa ga bayinsa kuma mai yawan gafara gare su.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة.
Wa man yuhajir fi sabilillahi, sani waɗanda mutumin da ya yi hijira fi sabilillahi, ya yi ƙaura daga inda yake zuwa wato wurin da zai amince da kansa da kuma addininsa a ciki.
يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة.
Yana samun wahala da yawa a ƙasa kuma zai samu yalwa.
ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله.
Wanda ya fita da gidansa don hijira daga inda yake zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi hijira fi sabilillahi, ya yi hijira don Allah, don annabi.
ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله.
Kana mutuwa ta iske shi kafin ya isa wurin annabi sallallahu wurin hijira ɗin nan, to ladansa ya tabbata, ladan hijira ɗin nan ya tabbata gare shi, yana daga cikin muhajirai gobe a lahira.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah yana da mai yawan gafara ne ga irin waɗannan mutane, rahiman mai jin kai.
Ya aiko yana roƙon shehi ya yi wa 'yan uwa nasiha, musamman masu aikata alheri kuma su ringa alfahari da waɗannan ayyuka na alheri da suka yi. Mai Maulana zai yi bayani akan.
To ka sani yin alheri, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa za a zo da mutum uku, ɗaya malami wanda ya yada ilimi, sai a tsaida shi. Waɗanda ya yi malantansa ya yi ta saboda mutane su ce malami ne, su ce masani ne, su ce menene. Sai a zo da wani kuma yana da arziki, shi ma ya ciyar da abubuwa, ya yi sadaka, ya yi alheri sosai cikin dukiyar da aka bashi, amma saboda dai a ce shi mai alheri ne. Na uku kuma mayaƙi mai jihadi, ya fita jihadi, dama an san shi ya shahara da wannan jihadi. To idan an tsaida su, sai Allah ya tambayi ɗayansu, shi mai ilimi, sai ce ya Ubangiji, na karanta littafinka, na fahimci addini kuma na yi wa mutane wa'azi, na gaya musu gaskiya. Ce eh, lalle ka yi duk wannan don a ce malami ne, to an faɗa, ka tsaya can. To shi kuma wannan mai dukiya sai ce ya Ubangiji, ba duk inda kana so a yi alheri a ciki da dukiyar nan sai na yi da sai na yi shi a ciki, na kashe kuɗi na yi sadaka, na yi kyauta, na yi. Sai ce masa na san ka yi wannan, amma don a ce kai karimi ne, kai kana da falala, mai kyauta ne, to na ji, ka je tsaya can. Sai na uku kan ya ce ya Ubangiji, ni da aka tambaye shi mai kayi, ya ce na yi jihadi fi sabili saboda kai, na yi jihadi da kafirai, na yaƙe su, na yi kaza, na yi kaza. To don a ce a jarumi ko? Ya ce an faɗa duk kowannen ku ya karɓi sakamakon abin da ya yi ko kuma ladan abin da ya samu a duniya. Kai wanda ka yi karatu, gashi ka yi karatu, ka ce don ka kudure a ranka ba don Allah ba, don a ce kai makaranci ne, to gashi an gaya maka a duniya ka samu rabonka, ka shiga wuta. To shi wannan na biyu na sadaka mai ya shiga wuta, wancan na mayaƙin ma shi ma ya shiga wuta. To saboda haka wato mutum a duniya ya kyautata ayyuka na alheri, wannan yana da kyau, kuma aikata alheri ɗin ko ina, amma kar ya riƙi wannan abu don ya fifita kansa da shi akan mutane. Kar ya yi haka, don ya yi haka ya rasa ladan da Allah zai rubuta masa a cikin aƙiba za ta zama ba kyau. To haka, saboda haka duk dai wanda yana yin alheri kowane iri, cikin karatu ne, cikin kyauta ne, fidda zakka ne, ko kana wasu duk dai abubuwan da kana yi saboda a ce abubuwa ne na alheri, to ka nufi Allah da su. Wannan zai sa za ka same su suna nan a wurin Allah ya saka maka da su. To amma in ka yi waɗannan abubuwa duk don mutane, to mutane za su faɗa.
To kasa wannan shine rabonka. Kamar dai wani da aka faɗa yana karatun Qur'ani, ya yi karatu har ya zo ya sauke Qur'ani, amma da ya zo Taha, yana karatun Taha, sai makwabcin shi ya ji motsin makwabcin shi, sai ya ɗaga murya ya karanta saboda makwabcin ya ji shi. To da aka gama, washe gari sai ya yi mafarki cewa kiyama ta tashi, ya ga kan gun Allah, sai aka ba shi ladan khatmansa wannan. Sai duba duk, ya ce ya Ubangiji, duk akwai amma babu suratu Taha. Ya ce ai wurin makwabcinka ne, sai ka karɓa wurin makwabcin, ba wurinka ba, ba wurina ba. To saboda haka duk abin da za ka yi, kai wa Allah.
Na biyu, algata ya ce ko ya halatta namiji ya sa zobe wanda yake na gol ne amma fari, akwai farin gol, ko namiji ya halatta ya saka?
To tun da shi annabi ya ce ba za a sa, wato Allah ya haramta gol ga wato zinari, Allah ya haramta shi ga musulmi, ga maza, ya kamata ya nisanci gold fari ɗin ma, tunda sunan gold ɗin zai haɗa farin da kuma wannan ja duka zai haɗa su. Saboda haka baya halatta mutum ya yi amfani da shi.
To wannan kuma dan uwa ce lokacin da ake samun annoba a ƙasa, akwai gwamnatoci da ƙungiyoyi da suke kawo tallafi suna taimaka mutane. To wasu sai su ɗebi kayayyakin nan su kai kasuwa suna sayarwa. To ko wanda ya saya irin wannan kayayyakin shi ma zai tarayya cikin laifi?
To wanda suke sayarwa ɗin su wane ne?
Wanda aka ba sai su je su sayar.
Ba nasu bane kayan, kamar na gwamnati ne in ta kawo ma tallafi ma mutane. To sai mutanen da yake hannunsu abin sai su ɗauka su.
To lalle sun yi laifi. Yana laifin su daidai da waɗanda suka yi abin nan. Suka yi ha'inci ko sata ko abin nan.
To wannan na ƙarshe alagata ma yana cewa mutumin da ya shiga masallaci ana kiran sallah, zai nafila ne ko zai jira sai an idar da kiran sallah?
Zai yi nafilansa. Wannan dai in kamar ana kiran sallah ba ka yin komai, za ka bi annabi ya ce maka ka bi mai kiran sallah ɗin, abin da yana faɗa ka faɗa. To amma wasu malamai sun ce tunda shi ya san an san abin da yake faɗa, in mutum ya riga shi ya gama ma ba komai, sun ce ai babu komai. Wasu malamai sun ce haka, saboda haka ina gani haka ɗin ya fi ya yi nafila. Amin ya rabu. Insha Allah.
Akwai wasu mutane suna da'awar cewa iyayen annabi suna cikin wuta. Wannan kalma babu kalman da ta fi ta muni. Da kafiri ne ya faɗe ta ba mamaki, da munafiki ne ya faɗe ta ma ba mamaki, amma a ce mutum musulmi mai ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi ya yarda ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama aziyya da cuta irin wannan, shine abin da ba za a zata ba. Amma wannan zamaninmu, wannan zamani mai ƙahon fitina, wannan abu ya bayyana da yawa, sai ka ji ana ta faɗa, ai iyayen annabi suna cikin wuta. To idan iyayen annabi suka shiga wuta kam, ina ne iyayenka kai mai faɗin wannan? Ina ma kai kanka da iyayenka duka? Iyayen annabi na ɗaya dai baban shi ya rasu ya bar shi yana ciki, yana cikin ahlul fatra. To mutumin nan an aiko masa wani annabi tukun yaƙi, balle a sa shi wuta. Uwarsa ta bar shi ɗan shekaru 6 ne ko 8 ko 6 ne haka ta rasu ta bar shi. Lokacin annabi ba aiko shi ba. Bayan haihuwansa da shekaru 40 kana mala'ika Jibril ya zo masa da wahayi, ya zo masa da shari'a. Ashe waɗanda suka riga wannan lokaci sun mutu duka suna cikin aljanna. Akwai hadisai ba ingantattu ne na darajar mu zo mu ɗauka mu kafa hujja da su ba, na cewa mutane kamar wato kurma da kuma tsoho wanda ya rikice da abin da mahaukaci da kuma ɗan fatara, gobe a lahira za a tara su a ce musu ga wuta ku je ku shiga, wanda ya shiga zai tarar aljanna ce, wanda kuma ya ƙi sai a kai shi wuta. Allah ya fi girman Allah ta fi haka. Wa'annan mutane da yardansa ne bai halartar da su wannan abu ba. Kamar yaro jariri wanda ya mutu ƙarami, musulmi ƙarami jariri ya mutu bai balaga ba, Ai yana cikin aljanna. Za a tambaye shi kan wani abu ne? Tukuna ba a rubuta masa komai ba. To wanda yana cikin fatara shi ma haka, ba rubuta mishi komai ba, saboda haka ba inda za shi sai dai aljanna. Saboda haka wato lalle masu faɗin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama iyayen shi suna cikin wuta ɗin nan, su yi hankali da wannan magana. Musulmi na gari ba zai faɗa ba. Wannan hadisi da ya zo na Hammad abin nan Zaid a cikin Muslim, wannan hadisi ba ingantacce ba ne. Ba dukkan hadisan da suka zo cikin Muslim ingantattu ba ne. Ana samun wasu hadisai mahaddatan hadisi sun su kansu. Jalaluddin Suyuti ya rubuta littafi akan wato tsirar iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A ciki ya kawo duk abin da malamai suka faɗa game da wannan hadisi na abin nan na Hammad, ya yi magana a kansa kuma an gani ya raunanar da shi, kuma ya ce ba za a yi aiki da shi ba. To wancan hadisi kuma wanda yake abin nan wani hadisi daban wanda yake abin nan akwai wani hadisi na Ibn Muntafiq, shi wannan hadisi kuwa an annal Uqayli, shi wannan hadisi shi ma ba ingantacce ba ne. Na rubuta shi a cikin littafi na Fajr Tahqiq. A lokacin bincike bai ishe ni ba, na bincika dai na a gwargwado, na ce to wannan hadisi dai ba zan iya yin hukunci akan karɓaɓɓe ne ko ba karɓaɓɓe ba, amma daga baya zan duba. Daga baya na duba na tarar yana da ayyuka. To saboda haka dole mutum idan wato a cikin wannan hadisi abin da na jin wani ne tambaye shi yake masa, ya manzo Allah, ina iyaye na? Yace suna cikin wuta. Sai na ce to iyayen ka fa? Yace masa su ma inda suke. To a malamai sun ce iyayen shi ana nufin waɗanda sun riski kamar Abu Talib. To ko Abu Talib, hadisin da aka ruwaito na Hakim bin Hizam ɗin nan ta hanyar Sa'id bin Musayyab, malamai ba su ɗauke shi akan yadda za a yi hukunci da shi kan sai na Abu Talib ba, saboda gidaje biyu ɗin nan da kuma wasu abubuwa a tsakanin su, bai kamata mu shiga a ciki ba. Allah ya sa mu dace. Musulmi bai kamata ya faɗi wannan bakar magana ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba na cewa iyayensa suna cikin wuta. Wanda bai kuɓutar da iyayensa daga azabar wuta ba, ba zai iya kuɓutar da wani ba. Mu ko daga gare shi muna neman dukkan rahama da taimakon Allah, tunda Allah Ubangiji ya yarda shi ne wasiƙar mu tsakaninmu da shi, to ko shakka babu shi ne shafi'in mu, kuma wanda yana wa mutane shafa'a, kuma zai yi ma zai kuma Allah da falalarsa zai yi ma wasu mutane daban ba su taɓa yi wa Allah sujada ko ɗaya ba, ba su yi ibada ba, a duk za a yi musu gafara a sa cikin aljanna. Wasu kuma an sa su wuta sun zama baƙaƙe kirin kamar gawayi, a ɗebe su a sa su naharul hayati, su koma a ba su jini, a ba su jiki, a ba su nama, su tashi mutane da rai kamar kwa da kowa. Wanda yana wannan ga mutane haka, ya ba zai wa iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama alfarmar sa su cikin aljanna ba? Saboda haka wannan magana in ana yin ta saboda a ɓata wani rai ne, to lalle sun ɓata mutane, mala'iku da suke sama da na ƙasa da mutane muminai duk gaba ɗaya tun farkon zuwa ƙarshen su an ɓata musu rai da faɗin wannan magana. Musulmi ya nisanci wannan. Allah ya kiyashe mu.
Ana shiga cikin bayanin da kace mutumin da ya yarda a bashi kwana uku.
Uku.
Idan bai tuba ba.
Uku.
Uku na.
Eh.
Idan bai tuba ba kashe shi.
Eh.
Malam, a wannan zamanin ga musulmai ba su yin shari'ar musulunci.
Eh. Eh.
Yaya irin wannan mutum za a yi da shi?
To ai ba za ka, to ina ma za ka same shi ma? Eh, balle ma ka kama wannan. Ana bayanin abinda musulunci ya zo da shi kuma ya ajiye ne, ka'ida ake bayani. Amma ina ruwansa yanzu, sau nawa zai kafirce kuma ba za ka iya yi masa komai ba. Eh, yawwa. Saboda haka lalle hukunci kam haka, amma a wannan zamani kansa ya kamata ka zama kana da kishin addininka. Duk mutumin da ka gan shi baya girmama lamarin addini, yana wasa da addini, ko kuma yana da miyagun aƙidu, musamman ma in ya kasance daga cikin masu yaɗa miyagun aƙidu a cikin jama'ar musulmi, bai kamata ka shaƙu da shi ko kuma ka zo kusa da shi ba.
Ya kamata ka nuna masa ƙasƙancinsa da kasancewarsa wulaƙantacce a wurin Allah, a wurin musulmi. Wannan shi abin da ake buƙata, domin hijiran, yanke zumunci ko kuma mu'amala da musulmi baya halatta sai dai idan irin waɗannan abubuwa sun faru. Mutumin da ka tabbatar cewa ba mutumin addini ba ne, ba mutumin Allah ba ne, ba mutumin, wato ba mutumin shari'a ba ne, wanda a fili yana ridda ba ruwansa, irin wannan zaka nisance shi, ba za ka zo kusa da shi ba. Tunda baka da ikon ka kama shi, ka ajiye shi wani wuri kwanaki 3, ka bashi abinci da abin sha, ka kyautata masa, ka kira shi bayan kowane sallah ya musulunta, ba za ka iya yi masa wannan ba. Sarki ba zai yi maka wannan ba, hukuma ba za ta yi maka wannan ba, to sai ka bar lamari ga Allah. A nan aikin malamai ina gani ya ƙaru sosai, su tashi tsaye tsayin daka su fahimtar da mutane addini, ainihin addini. Idan an fahimtar da mutane addini yadda ya kamata, kaga su ridda su menene waɗannan abubuwa duk za su zama babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake arriba bid'a wa sab'una baban adnaha an ya'ti ar-rajulu umma. Shine yana zato yana nufi ko? To ai shi riba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ƙofofi na riba suna da yawa, hanyoyin riba suna da yawa, amma kowane ɗaya daga cikin wa'annan mafi karanci, mafi sauƙi a cikinsa, laifin shi daidai da laifin mutumin da ya yi zina da uwarsa wanda ta haife shi. Kun ga munin abun ya wuce. Saboda haka ashe manzo Allah bai bayyana mana cewa kaza riba kaza, banda dai bayani riban nasi'a da riban fadli wanda an san su. Riban nasi'a shine duk lokacin da ka ba da bashi zuwa wani lokaci, to idan an mayar maka kar ka yarda ka karɓi wani ƙari a kansa. Kada ka yarda ka karɓi wani ƙari a kansa. Ƙarin nan da aka baka na jiran lokaci shine ana ce masa riban nasi'a. Haka kuma idan an ribal fadl kuma shine ka ba da ɗaya ka karɓi biyu. Kamar mutum ne ya matsu yana so buhu ɗaya a yau, saboda ya matsu gobe kuma zai kawo maka, kace to sai dai za ka kawo mun biyu, ka bashi ɗaya kawo maka biyu. To kaga wannan nasi'a da fadl duk sun shiga a ciki. Saboda haka ribal fadli haramun ne, ribar nasi'ati haramun ne. To saboda haka har interest na banki idan za ka ɗauka don ka ci kai haramun ne, sai dai ka aiwatar da kuɗin cikin duk wani abu na musulunci inda ya kamata ka ajiye, maimakon ka bar wa banki, ka karɓa amma ka yi sadaka da shi. Ba sadakan don ya amfani ka ba ne, a'a, sadakan saboda Allah ya ba masu shi ladar su, kai kuma ka samu ladar cewa ka isar da amana ko kuma ka riƙe amana. Aha. Ai akwai az-za'id wal mustazid. Az-za'id wal mustazid bai zama riba ba, sai dai ba a so. Amma dai in ka nemi a ƙara maka, ko kuma ya ƙara maka in dai da yardansa, ai ba komai. Azza'idu shine mutumin da zai ƙara akan abu. Ka aje misali, wannan shine gyaɗa na naira 1, ka zo ka saya sai ya ɗibi wani kuma ya ƙara maka, shine za'idu. Mustazidu kuwa kai ne an baka wannan ma'aunin kace a ƙara min kaɗan, an ƙara maka. To wannan ba a so domin shi kanshi ya shiga cikin wani abu na wato ka karɓi abin da yake ba haƙƙinka ba. Ko ka gane abin da nake nufi? To amma ba wannan baya cikin riba wanda aka hana.
Wannan tambayar ta tana da malam da ya yi ko da dalilin da ya sa wato basmala a farkon suratul Baqara.
To kamar yadda dai wato sahaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya kwatanta su da cewa khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum thumma yafshu al-kadhib. A zuwa ƙarshen wannan hadisi, sahaban Annabi sun tara Alƙur'ani, sun karɓi Alƙur'ani gabaki ɗaya duka daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ayoyi, kalmomi, surori, duk gaba ɗaya abin da dai aka ce na Alƙur'ani ne an karɓa wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Lokacin da Alƙur'ani yana sauka a wahayi, Manzon Allah shine yana ce ayar nan ku ajiye ta a sura kaza, kuma ba za a san cewa surar ta ƙare ba sai idan Bismillahir rahmanir rahim ta sauka. Saboda haka Alƙur'ani sura 114, an fara 113 da Bismillahir rahmanir rahim, ɗaya ba a fara ta da Bismillahir rahmanir rahim ba, amma Bismillahir rahmanir rahim ta zo a cikin suratul Namli. An sami Bismillahir rahmanir rahim 114 a cikin Qur'ani. Ita Bara'a, malamai sun ce lokacin da Allah ya saukar da ita, ya saukar da ita saboda wasu manufofi ne. Na ɗaya, ta sauka ne saboda ajiye iyaka game da yarjejeniyoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da al'ummun kafurai gaba ɗaya. Na biyu, ta sauka ne da wajibtar yaƙi, wato yaƙi da dai ramawa ne, idan an kawo mana hari mu kuma mu mayar, amma da Bara'a ta sauka an ce yaƙi wajibi ne akan ku, ku yaƙi kafirai sai idan sun biya jizya.
Buhari ya rawaito cewa sai na Abu Hurairah ya ce Annabi ya ce al'ainu haqq. So wannan hadisi malam.
Ingantacce ne. Ido shine wato ido, ban sani ba da Hausa mai za su fassara da shi. Na san dai abin da ake ce maita wani abu ne na ƙarya daban ne, amma ido gaskiya ne. Ido shine kowane mutum idon shi takan iya samun wani. Duk lokacin da ka ga ni'ima, ko da akan ɗanka ne, ka ga kyawun ɗanka ya baka sha'awa, baka ce masha Allahu tabarakallahu ba, sai Allah ya maka, ya nuna maka ɓacin rai a cikin wannan ni'ima. Wannan shine abin da ake nufi da ido. Duk lokacin da wani abu naka ya baka sha'awa baka ce masha Allah, har Ubangiji lokacin da yayi bayanin halittar ɗan adam min mudgha ila alaqa ila kaza, can ƙarshe yake fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Wannan shine maganin ido. Ido gaskiya ne, kuma hadisin ingantacce ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
آمين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. واغفر لنا وارحمنا واقبل صيامنا يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.